Da gaske alaƙar ku da Mai Shadda soyayya ce? Ɗan comment section ba za ku kashe ni ba. Bari mu leƙa comment section mu ga yau me suka ce. Mun ga yadda kike kishi a cikin shirin fim ɗin Jamilin Jidda. Ko a zahiri kina da wannan kishin? To, a gaskiya dai ina da kishi sosai ni kaina. Amma dai ba irin kishin Jamilin Jidda ba, saboda shi akwai kisa a ciki, saboda ta sha guba za ta iya kashe kanta. So ni gaskiya ba zan iya shan guba ba akan wani, saboda a addinin Musulunci ma in ka kashe kanka ka mutu kafiri. So amma ni ma ina da kishi sosai akan wanda nake so, zan iya yin komai, amma fa ban da kisa. Da gaske 'yar Sokoto ce ke? Kwarai da gaske ni 'yar Sokoto ce, Sokoto aka haife ni, Sokoto na tashi, nan na yi makaranta. So sai da na fara harkar fim na dawo Kano. Yanzu ma bari in fara in dan muku sakwatanci kaɗan ku ji. Ke Aminatu, misa ina ce ki min abu baki saurin yi min shi? Ni fa ban son wanga irin renin wayo, ke dai sani ko. Da gaske alakar ku da Mai Shadda soyayya ce? Eh, to gaskiya alakar mu da Mai Shadda babu soyayya. Mai Shadda mai gidana ne, muna aiki tare, yana sani aikin sa, muna yin ayyuka sosai ba. Yana yawan aiki da ni, to shi yasa mutane suke ganin kaman yanayin alakan mu kaman soyayya muke, amma gaskiya ba soyayya ce. Waye ubangidanki a Kannywood? Ubangidana shine Malam Aminu Saira, shine ubangidana, shi ya kawo ni Kannywood, shi ya fara sani a fim ɗin sa Labari Na. So bayan shi kuma akwai mutane da dama, producers da suka taimake ni, kamar su Abdul Ahmad, UK Entertainment, Mai Shadda, su Ali Nuhu dai, duk dai gaskiya duk wani producer ma mafi yawa zaka ga na yi aiki da shi. So amma dai ubangidana shine Malam Aminu Saira. Waɗanne tambayoyi masoyanki suka fi miki idan kuka haɗu? Eh, to tambayoyin da masoyana suka fi min, me yasa bana replying comments? Wani lokaci in ka shiga social media zaka ga an maka comments kusan 100 ko 1000, ba za ka iya replying ɗinsu lokaci ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. So in ka yi wa wani baka yi wa wani ba, wani ba zai ji daɗi ba. To shi yasa sai ka ga gwanda kawai ka bari. Amma dai duk comments ɗin da ake mana muna gani, kuma muna jin daɗi, kuma muna godiya sosai sosai. Kuma tambayar da suka fi min irin a fim ɗina da nake na Garwashi da Jamilin Jidda, kowa zaka je yana cewa wannan kishin da kike yi ya yawa, meye meye, da gaskiya haka kike, kaza kaza. So su ma suna yawan. Sai kuma a fim ɗin da nake Garwashi, shi ma ana yawan tambaya na wa zaki aura, Mudan ko Kasim kowa. To duka dai ku ci gaba ku kalla, za ku ga duk abin da zai faru ma za ku gani insha Allah. Wani series ya fi baki wahala a cikin fina-finan da kike yi? Series ɗin da ya fi bani wahala shine Garwashi. Garwashi yana da wahala sosai gaskiya, saboda yanda muke ɗaukan shi ba kamar sauran duk fina-finan da na yi, zaka ga irin gida ne haka mai kyau haka, wanda ko da za a yi scene ɗin da baka nan zaka iya zuwa wani ɗaki watakila da AC ka ɗan huta. Su shi kuma Garwashi za ku ga ghetto area muke yin sa. Me yasa ba a yawan ganin ki da ƙawaye? Ɗan comment section ba za ku kashe ni ba.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Ina da ƙawaye, sai dai ni ban da irin wacce irin muke tare irin sosai. Ƙawata guda ɗaya ce, Amina Sani, 'yar Sokoto ce, tare muka taso tun kafin in fara fim, so har yanzu muna tare. To ita ce dai gaskiya babbar ƙawata, amma bayan ita kuma ina da ƙawaye waɗanda za mu ɗan yi waya haka, mu yi chatting, mu yi komai. Wani buri kike so ki cika nan gaba? Burin da nake so in cika nan gaba, ina so in zama hamshakiyar 'yar kasuwa ta duniya gabaki ɗaya, ba iya Najeriya ba, duniya gabaki ɗaya, inda sunana zai tafi ko ina a matsayin 'yar kasuwa. Yanzu haka kamfani na na nan, nan zuwa nan da ɗan lokaci ƙalilan za ku gan shi, zan fara samu kushi insha Allah. Me kika ɗauki fim, sana'a ko kuma sha'awa? So na ɗauki fim gaskiya sana'a, saboda shi nake yi kuma yanzu shi yake ban duk abin da nake yi, duk wani ni'ima da na samu a rayuwata sanadiyar fim na samu haka. Menene saƙonki ga mu masoyanki? To saƙona ga ku masoyana, Allah Ubangiji ya bar ƙauna yadda kuke so na, Allah ya ƙara muku so na, Allah ya sa in ci gaba da yin abin da zai burge ku, Allah ya kare ni duk da abin da zan yi wanda za ku ji a ranku ba ku ji daɗi ba. Ina godiya sosai da abubuwa na da kuke bibiya, kuma ku ci gaba da bibiya insha Allah ne.
Dan alfarma ne ka tsaya kai sharing din bidiyon nan. Kowa da ya san waye wannan na kafe shi wai wai ana ci kiran shi da wai America, ko an riga da ya san shi. Yan matan da kuke maganan cewa yana lalata muku ya'ya, yana cin su, yana musu wacce uwa, yana musu wacce bura uba, su suke kaiwa kansu. Wai sorry, ni ta ku ummi mama ba me sai Allah. Wa'innan yan matan da ku, dan Allah kai sharing din bidiyon nan, ba dan ni ba, saboda maganar da zan faɗa babba ce, tana da muhimmanci. Saboda su wa'innan yan matan da suke zuwa gun waiwai, ba fi shi yake kiransu ba fa, su suke kiran su kawo kansu. Idan ana taɓa rawo, in ji Hausa suke cewa ai ta mabi sawu. Su suke kiran su da a gabana 'yan mata suke kiran waiwai America, in zo, in zo. Shi yake cewa a kar su zo, kar su zo, su jama'a sun mai yawa. Amma ko ina ganin mamakin kuna cewa wai wai America zai bata muku ƴaƴa. Wani dama tun ƴaƴanku a lalace suke. In ka ga mutum ya lalace, ko gidan karuwai rakiya ko wani waje, dama can yan yaransu a lalace suke. Babu wani magana a ce wane ya bata wance, wane ya bata wance. In ka ganta ta lalace, dama can yar iska ce, gado ta yi, tana iskanci ta. Babu wani maganan waiwai yana bata muku yara, su suke kai kansu da kansu. Zai je ya danne yarinya da ƙarfi ne in ba ita ta kawo kanta ba? Babu yadda za a yi yarinya ta kira shi a waya. Shi baya kin mutane, shi kowa nasa ne, magana ta gaskiya, kowa nashi ne. Kuma kowa gunshi da kika je ki gaida shi haka, ko kuma ku dan gaisa haka, irin dan wani abu ku dan yi dai haka social media wasa, to ba kowace ce in ta je gun shi zai neme ta ba. Ko za a je ne dan a dan yi wasa da dariya, a raha, dan masu shaye shaye su masu waye, duk shi yake ɗaukar nauyin su. Duk inda ake zama shi yake ɗaukar nauyin su, yake musu abubuwa. Idan baka zauna da mutum ba ne shine za ka yi ta zagin shi, dan iska ne, wani kaza. Ku ba kwa yin iskancin kai? Babu wanda aka daga mai fa ba zai zira ba fa, ƙarya ne fa. Babu wani maganan ku zo ku sa wai wai a wai America ku dinga zagin shi kaza kaza. To ni ummun mama na ce duk wanda suke zagin shi, suke cewa suna lalata yan mata, yana lalata yan mata, to dama can kannansa a lalace suke, ko kuma 'ya'yansa a lalace suke. Uban me ya kai su? Dan Allah dan Annabi kuma na shari'a, jama'a yan kallo. Namiji zai je ya kama mace da ƙarfi ne a cikin al'ummar Annabi, ba a mai wani abu ba, ɗauki mataki akan shi ba, in ba ita ta je ta kira shi a waya har ta nemi hakan ta yadda ba. Jama'a, idan wata magana fa mara hankali fa, mai hankali fa ya faɗa ko mara hankali, ya tsaya a dinga tantancewa ana dubawa fa. Su fa suke kai kansu, ba fa shi yake kiransu ba fa. Na rantsa da girman Allah, a gabana 'yan mata sun fi 20 wanda suka kira shi a waya. Na rantse da girman Allah, kuma 'ya'yan Hausa ne. Akwai wata ma wata take ce min ba ta so babanta ya ji, babanta babban malami ne a cikin garin Kano, tana so ta gan shi, ya za a yi, amma kar a rufe fuskar ta, in za a yi bidiyon kar a nuna jama'a. Don gutsun uwarku, ba haka aka yi ba? Ita yarinyar ta san ni, na santa, kuma haka aka yi. Yar gidan babban wani malami ce a cikin garin Kano. Amma yanzu idan an tashi abu sai a dinga cewa wai shi yake lalata 'ya'yan mutane. Dama tun 'ya'yansu a lalata suke. Kuma maganar da kuke cewa don gutsun uwar ku ummu mama ta je gun wai wai America ba zan yi aure ba, don gutsun uwar babar ku, idan auren a hannun ku yake, don durin uwar ku, idan ya tashi ku katse ku hana. Ai babu wani shegi a duniyar Allah nan da nake jin tsoro in jin gaya muku, babu wani mai yi bayan Allah. Ba dan durin wanda kana kashi ina kashi ka hana ni abin da ne niyyar yi. Don gutsun uwar ku, ku ba kwa iskancin ne. Babu wani shege da ina yin abu zai dakatar da ni ba Allah da ya halicce ni ba. Wallahi duk duniya babu wani mai yi bayan Allah. Wallahi kana kashi ina kashi, kana fitsari ina fitsari, kana rashin lafiya ina rashin lafiya, kana cin abinci ina cin abinci. Don gutsun uwarka baka isa ka hana ni abin da ne niyyar yi ba. Wallahi baka isa ba, ko bindiga ne a hannunka, mutuwa ne bakin ka ce za ka kashe ni. Kai ma lokacin ka in yi za ka tafi, tunda duniyar ba ta tsohon ka bace ba. Yauwa, ba ɗin iskan da na isa ji tsoro da ya isa ji tsoron yi, wallahi tallahi bai isa ba. Saboda su yan matan da suke kai kansu gun waiwai America, ai su suke kai kansu, ba shi yake kiransu ba. Bari ku in gaya muku da kyau, su suke kai kansu, ba shi yake kiransu ba. A gabana yan mata nawa ne suka kira waiwai? Yan mata nawa ne suka kira shi a waya? Na rantse da girman Allah, yan matan da suka kira shi a waya su ba adadi a gabana. Suna roƙon shi ma don Allah suna ina su zo su.
Don gutsun uwar ku, wai an gaya muku kawali ne shi don maciyin babar ku. Kai, wai me yasa mutane ba ku da hankali wani lokacin, ba ku da tunani? Maganar da kuke cewa Ummu Mama ta je gun wai America an haɗu, gutsun uwarka. Idan auren ya tashi ka hana aure, dole kuma sai an yi, dole sai an yi. Kuma mutum mai daraja mai mutunci za a aure, tunda mu ma masu mutunci ne. Eh yauwa, wanda ba su fasa kafe hoto na ba, tsinin gindin uwarsu daga nan har Agege don maciyin uwarku. Ba wani shege da ya isa na ji tsoron sabdan na san babu mai yi bayan Allah. Kana bawa ina bawa, baka isa ji tsoron ka ba don gutsun uwar.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.